Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Ta yanwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, malam ya gama amsa tambayar da muka yi masa. A yanzu kuma za mu ɗora sababbin tambayoyi a kai insha Allah. Malam, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanku da dawowa gaba ɗaya.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, sai kuma mu leƙa ƙasar Ghana, inda wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, mace ce, suna na Bilkisu daga ƙasar Ghana. Malam, mace ce ta biya kuɗin kujerar hajji kuma sai bata samu muharrami da za su je tare ba, yaya ya kamata ta yi a nan?
Saboda haka ba ta samu harami da za su tafi tare ba, sai ta yi ƙoƙari sai a samu jama'a wacce take amintacciya.
Na'am.
Wa jama'a wanda suke amintacci wanda za su tafi tare, babu laifi, a musamman an amince da hanyar tafiya din da komai, babu laifi.
Na'am.
A mazhabin Malikiya wannan ya halatta, wato mace ta tafi tare da taron jama'a wanda yake amintacci, kuma ana izinin wato hukumar da take tafiya da su ta aikin haji amintacciya ce, tana kulawa da su, saboda haka za ta je ta aikin hajjin ta dawo.
Na'am.
Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Na'am, har yanzu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, Aisha tana da tambayar cewa shin malam ya kamata mutum ya raba kuɗi domin a yi masa saukar Alƙur'ani?
To wanne su wane ne za su yi saukar alƙur'anin, kuma menene manufar yin saukar alƙur'ani din? Domin idan addu'a ce mutum zai yi, shi wanda za su karɓi kuɗi din ba a ce musu idan sun karɓi, in sun yi addu'a Allah zai karɓi addu'ar su ba.
Na'am.
Saboda haka abin da ake buƙata shine in tana neman wani buƙata a wajen Allah maɗaukakin sarki, ta iya yin sadaka da wannan kuɗin, ko ta sai abinci ta miƙa wa ƴan da za su ci abincin, ta ce musu to ku roƙa min Allah abin da Allah ya biya min buƙatar ta.
Na'am. Na'am.
Saboda haka batun a biya kuɗi a karanta Alƙur'ani domin a biya wata buƙata akwai alaman tambaya a kai, sannan ana samun ruɗani a ciki. Saboda haka mafi kyau mutum ya tsaya abin da shari'a ta zo da shi, tunda magabata ba su kasance suna yin wannan ba. Sai dai za ka iya samun mai karatun Alƙur'anin kai ka mishi sadaka kawai, sannan ka roƙa mishi, kana kyakkyawa, kana ganin yana da kyakkyawan wato alaƙa tsakanin shi da Ubangiji. Bayan ka mishi dakan ka ce kana so ya roƙa maka Allah, Allah ya maka ya biya maka buƙatunka. Ya fi ka ce ka biya shi karanta maka Alƙur'ani, kai kaza kai kaza. Wannan ba bai zo ba, ba inda magabata suka yi haka.
Na'am.
Hanya ne cin mutane, cin dukiyar mutane bil batil. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Bari mu dawo Najeriya, a birnin Zaria, tambayar Asiya Usman Bawa da take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Take cewa muna son malam ya ba mu shawara yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu.
Wannan lakta kenan suke so. To aka ce a cikin filin tambaya kuma ana so a faɗi yadda za a tarbiyyantar da yaya, lakta ake buƙatar ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku karantar da 'ya'yanku karatun Alƙur'ani mai kyau, ku karantar da su sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tarihin magabata, wato waɗanda suka yi gwagwarmaya addinin musulunci suka yi fice suka fito mana da wannan addinin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku nuna musu gwaraza ne, sannan kuma ku nuna musu yadda za su dinga aiki da abin da suka karanta.
Na'am.
So idan aka yi aka koya wa yara wannan, aka koya musu tsoron Allah, aka koya musu tarihin magabata, na farko ba su tashi suna zargin magabatan ba, ba su zargi sahabbai ba, ba su ci mutuncin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba za su tsaya suna roƙo suna miƙa hannu ba, za su tsaya su nemi na kansu. Domin duk tarihin magabata aka samu ba wanda ya tsaya ya zama talalako yana zaune, yana ci ma zaune yana zauranan wani da bashi ya ci. A'a, to wannan shine tarihin maimakon tatsuniya da kallon filafilai, to su sanya musu sira na wa'annan magabata da tarihin wa'annan magabata, da yadda suka yi gwagwarmaya, da yadda suka yi rayu, da yadda suka taimaka wa addini, da yadda suke taimakon yan uwansu, da yadda suke haƙuri da jafa'insu.
Na'am.
To wannan shine zai zama an samu tarbiyya ta gari. Sauran bayani kuma su je wajen malamai da suke tare da su a garuruwansu domin su musu bayani. Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa da Allah malam ina neman Hukuncin wannan sallah da na yi, na manta karatun sura ne a raka'a ta farko, har sai zan je sujada na tuna na ƙara sallata. Me ya kamata a ce na yi?
To kin yi ragi ko ka yi ragi, domin wanda ya manta karatun sura ya manta abubuwa guda biyu, domin ya manta karatun sura ɗin kuma ya manta tsayuwa domin karatun sura. So idan mutum ya manta karatun sura ya manta tsayuwa domin karatun sura ɗin, ya tauye sallar shi. Saboda haka abin da zai sujada wato kabli kafin ya idar da sallaman shi, kafin ya tahiya sai koma ya sujada, ya yi addu'o'in da yake yi, ya tsago ya sake yin sujada, ya addu'o'i, yana zama kawai sai ya sallama bayan ya gama tahiyan shi kenan, dama zai sujada. Wannan shi ake kira sujada kabli.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Wannan ke cewa assalamu alaikum daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Malam, tambaya ta anan shine, na yi aure yanzu shekara 1 da wata 6, amma mu'amalar aure ba ta taɓa shiga tsakaninmu ba, kuma ba mu zaman lafiya. Kuma idan na tambaye shi meye matsayina, sai ya ce duk matsayin da na ba kaina, kuma baya ganin mutunci na da na iyayena. Malam, ya halatta na ci gaba da zama da wannan mutumi ko kuma?
To batun halatta ko rashin halatta wannan baiwar Allah ya rage ga naki ai.
Na'am.
Yadda ce, in kin yadda ya ki zauna da shi a haka, ai a hukunci na hannunki. Ake zauna shekara 100 ma sai ku zauna tare da shi tunda ke kika yadda. Idan mace ta sayar da haƙƙinta shikenan, amma idan kina neman haƙƙinki, akwai iyayen da suka ɗaura muku aure, akwai wakilansa da suka zo, iyayen shi ma, sai ki je ki gaya musu, sai a zauna a warware matsalar a ina take. In ba shi da lafiya ne, sai a taru a nema mishi magani. Ke ma kin san bai da lafiya ne, saboda haka sai a nema mishi magani. In ya samu sauƙi sai ku ci gaba da rayuwar auren ku. In kuma lafiyar shi kalau, to za a binciko. Idan abin ya faskara sai ki je wajen hukuma, sai ki je wajen alkali. Alkali shine zai sa a kirawo shi, ya sa a bincika shi, ya faɗi. In ke bai gaya miki dalili ba, ya gaya wa alkali dalili in dole.
Na'am.
Saboda haka shi sa aka sanya alkalai don saboda irin wannan, wanda bai da galihu za a cutar da shi, sai ya je alkali sai ya binciko ya samo mishi haƙƙin shi. Wannan shine shawarar da zan baki farko, gaya wa iyayenki da kuma iyayensa.
Na'am.
Idan sun warware matsala tsakanin su, alhamdulillah.
Na'am.
In ba su warware matsala ba, ki garzaya wajen alkali.
Na'am.
Sai alkali ya abin nan. In kuma yana da malami, ki gaya wa malamin don ya kira shi mishi wa'azi. Wataƙila in ya ji wa'azin malamin nasa, sai ya zo ya sauƙaƙe miki abubuwan da ya kamata.
Na'am. Allah ya saka.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. Sai tambayar shigo mana yanzu yanzu nan ƙasa da minti 1 daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, take cewa assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Tambaya ta ita ce, me hukuncin namijin da ya auri mata huɗu amma sai ya ajiye guda ɗaya a gida daban, su kuma sauran ukun ya haɗa su a gida ɗaya, saboda kasancewarta ita yarinya ce, su kuma sun kwana biyu? Daga Maman Sultan, Bauchi, Najeriya.
To, Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Aure abu ne da ake gina shi akan yarjejeniya. Idan ya yi yarjejeniya da matansa guda uku cewa zan haɗa ku wuri guda, ita kuma zan sa ta waccan daban.
Na'am.
Shi kenan yarjejeniyar ya yi. Idan kuma wurin ne da zai saka ta a wurin ku babu shi, dole ya nema mata wani wuri na daban, shi ma duk zai iya. Wahalar ta ce ta ƙaru, domin da wanda ya haɗa matan shi a wuri guda da wanda yake ya raba, dole wahalhalun su zama sun sha bamban. Saboda haka wannan abu ne wanda yake yarjejeniya tsakanin ku.
Na'am.
Idan ku ba ku yarda ya ware mata wuri ya ajiye ta daban ba, maganan guda uku sun tsufa duk ba ta so ba, ai uku idan sun tsufa wata kila a hannun shi suka tsufa. In har su uku sun tsufa, shi ma ya tsufa kenan. Saboda haka kin ga kenan za su tafi gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka abin ya rage ne yarjejeniya ne tsakanin su. Saboda haka in ba su yarda ba, ce to mu ba mu yarda ta zauna a wuri ba, don haka za ta dawo ga wuri, mu mun sama mata wuri ta zo ta zauna tare da mu. Wannan kenan.
Na'am. Na'am.
Idan kuma shi ne ce a'a dole tana buƙatar ta zauna a can, shi kuma sai ka musu dalilansa. Idan sun gamsu da wannan dalilai, shi kenan ba wani abu. Domin aure ne kawai.
Na'am.
Na ga dama zai ce dukan ku zai raba muku gidaje, ba wacce zan ce ita ba ta isa ba zai isa ba, shi ne mai gida.
Sai ya raba muku gidaje, wannan gidanta daban, wancan gidanta daban, wancan gidanta daban, babu wani abu. Shari'a duka ta bar wannan abun a hannun al'ada da yanayin yadda mutane suke gudanar da harkokinsu, don kar shari'a ta takura mutane. Saboda haka yadda al'ada ta ke bayyanawa, bisa da al'ada a nan ƙasar ana yin hakan, ba laifi ba ne kuma. Saboda haka laifi kawai shine idan ya zalunce ku, laifi kawai shine idan ya shiga haƙƙinku, laifi kawai shine idan yana yin wani abu wanda yake haƙƙinku ne yana mata wanda ku baya muku, sai Allah ya tambaye shi kuma sai ku tambaye shi haƙƙi. Amma idan zai ba kowa haƙƙin ku shikenan, ko ina ta zauna, ko ina ku zauna.
Na'am.
Gidan da nake zaune da gidan da zaune zai nauyin su ɗaya, duk darajar su ɗaya, shikenan babu wani matsala a cikin wannan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. A mai tambaya ta gaba cewa yake, assalamu alaikum malam, tambaya ta tana da alaka da kasuwanci. Idan haja ina sayar da ita 50,000 kuɗi hannu, in masu ɗaukar bashi suka zo sai in ce musu 51,000 misali, to yaya hukuncin wannan kasuwanci nawa? Allah ya saka wa malam da Aljannatul Firdausi, amin.
Allah ya saka mana gaba ɗaya.
Amin, amin.
To malam, wannan shi ake kira wato kasuwancin wato ban san me zan kira shi ba da Hausa.
Na'am.
Amma da Larabci ana kiran shi bai'u taqsid. Bai'u taqsid shine kasuwancin da ake biyan kuɗi kaɗan kaɗan. Akwai bambanci tsakanin mutumin da zai zo ya sai kayan ka yanzu, misali ya ce ya saya 10,000 ya cike maka 10,000, da wanda zai zo ya saya sai bayan wata 3 ko 4 ya biya ka. Saboda haka in ka tsora mishi kace kawo 12,000, babu laifi, zai dinga biyan ka da 3,000 da 2,000 da 1,000 har ya gama biya. To babu laifi ka ƙara mishi kuɗin kan wannan. Malamai sun ce wannan babu laifi a kai. Shine wanda ake yi da turanci suna kiran shi hire purchase. Idan aka sai mota ko mashin ko wani abu wanda za a sai da shi 10,000, in an saya za ka biya a shekara guda, da ce ka biya 12,000 ko 13,000. To wannan duka idan mutum ya yi wannan babu laifi. Inda riba take shigowa kawai abin da yake kuɗi ne, ka ba mutum rancen kuɗi 10,000, ka ce mishi ya kawo maka kuɗi 12,000, to wannan haramun ne, domin ka ba da kuɗi ne kana nema a tsira maka wani baka. Amma wannan kaddara ce sai sana'a ka ce. Inda ya saya 10,000 ne baka yanzu, zaka je ka so wani abin ka zo ka sayar, wataƙila ka samu riba fiye da abin da shi yake abin nan riba da ka dora mishi akai. Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. Bari mu tafi birnin Kwatano kuma daga tambaya ta gaba mai cewa, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, wasu musulmai ne waɗanda ba sa yin sallah da azumi har tsawon wani lokaci, amma yanzu kuma sun tuba sun koma ga Allah. To yanzu malam, ya hukuncin azumin da suka bari a baya da can? Shin sai sun rama shi ko kuma ba sai sun rama ba? Daga maman Muhammad Sharif daga Kwatano, daga Kwatano.
To babu shakka idan mutum ya bar irin wannan daga baya ya dawo ya tuba, to mafi kyau shine haɗa abubuwa guda biyu. Domin a lokacin da ya bar sallah, ya bar azumi, to ya shakka ya bar musulunci, ya bar musulunci gaba ɗaya. Saboda haka wanda ya bar musulunci kuma, wato idan ya dawo musulunci ba a cewa ya sake biyan abubuwan da suka shuɗe shi.
Na'am.
Amma idan ya bari ne ba jihudin ce yake ba, wato kasala ne kawai da kuma kawai ya yi musu rukun su kai nan kashi, to abin da zai kai shi ne istighfari. Ya yi istighfari, sa'an nan ya rama wannan azumin da ya sha, kuma ya rama wannan sallolin iya gwargwadon abin da zai ke ganin cewa ya rama sallolin sun kai. Amma wannan ramuwar da zai yi da kuma abin da zai gabatar ba fa shi ne yake nuna cewa Allah ya karɓa ba. Abin da ya fi girma shi ne istighfarin da zai kai, ya ta tuba wa Allah. Allah maɗaukin sarki gafurur rahim ne, tunda Allah maɗaukin sarki ya yi alƙawarin duk mutum da ya saba ya zai tuba Allah zai yafe mishi.
Na'am.
Wannan matsala ce babba Malam Umar tsakanin malamin mazhabobi. Mazhaban Imam Ahmad kawai gaba ɗaya direct ya zama kafiri. Ya zama kafiri murtaddi. Don haka Ba za a saurare shi ba, kawai abin da ya yi shi ne ke da ya dawo ya sake karɓar kalmar shahada ya ci gaba da sallarsa, kamar kafiri wanda yake kinni ya dawo ya shiga sabon addinin musulunci, kaga ba za a tume cewa da can da kake kafirci sai ka rama lokacin da kake kafirci ba. Wannan wajen Imam Ahmad kenan, amma sauran mazhabobin guda huɗu duka sun yarda cewa ana shiga kalmar musulunci ne da la ilaha illallah, so ba a fita daga cikin da sai an warware la ilaha illallah. Ba ka su zai iya yin sallar shi, wato ya rama wannan sallah din, ya ci gaba da yin istighfari har Allah madaukakin sarki ya gafarta masa.
Na'am.
Saboda haka idan mutum ya sami kanshi a cikin irin wa'annan, to mafi kyau ya haɗa guda biyu din, tunda can shi Imam Ahmad ya ce ya yi ta yin istighfari, to nan ya yi istighfarin kuma ya rama sallah har ya ji ya rama, ya rama azumin har ya ji ya rama.
Ya rama.
Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Malam, ana mun lokaci ya za mu rufe da tambaya guda ɗaya. Bari mu koma birnin Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Mai tambayar take cewa mutum ne yake yawan wasuwasi a sallah, to ya matsayin sallarsa take?
Idan mutum yana wasu wasi a sallah, sai ya jefar da wasu wasin nashi, ya dinga gina sallar shi akan yaƙini.
Na'am.
Idan mutum yana sallah mai raka huɗu ne, tunanin ya yi huɗu ne ko uku ne, to ya bar ta akan uku ne. Idan ya bar ta akan uku, to shi kenan sai kuma ya cika wannan sauran, sai ya ci gaba da wannan.
Na'am.
Kuma mutum ko da yaushe mai wasu wasu ya dinga ƙoƙari yana yanke wasu wasun yana zubar da shi, kada ya dora wa kanshi wato wannan wasu wasu shedan ne yake zuwa yake sanya mishi.
Na'am.
A ƙarshe kafin a ce komai, Malam Umar, babu shakka a tambayoyi da ake yi suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillah masu fa'ida ne sosai.
Na'am malam. Haka ne.
Idan ka lura wannan muna Afirka ta yamma ne. Afirka ta yamma gaba ɗayan mu muna tafiya ne akan mazhaba ta Malikiya.
Na'am, haka ne malam.
So saboda haka mafi yawan amsan tambayoyi na amsa su ne akan mazhaba ta Malikiya, domin kar a samu rudani, ka ɗauko na wancan wurin ka jefa wannan wurin da sauransu.
Gaskiya ne. Na'am.
Miliyoyin mutane suna tafiya akan wannan ne, saboda haka akan shi nake ba da fatawoyi na mafi yawa.
Allah ya saka da alheri.
So saboda masu sauraro su sani, shi sa nake tambaya in mutum ya yi tambayan cewa daga wace ƙasa yake.
Na'am.
Kaga idan daga Sudan yake, kaga na san wace mazhaba yake bi. Idan daga Masar yake, na san daga wace mazhaba yake bi. Idan daga duk ƙasar da yake ciki daga cikin ƙasashen da muke ciki, na san mazhabobin da suke tafiya a kai.
Na'am.
Saboda haka sai a ba wa mutum fatawa daidai da yadda fatawan da malaman garin za su bashi.
Na'am. Gaskiya ne.
Kar ka je ka bashi wani abu ya zo ya warware musu abin da zai su je su yi ta rikici a cikin abin nan, a cikin abin da bai kama kara ya taka ya karya ba.
Allah ya saka da alheri malam, wannan tambihi yayi daidai.
Shi ne ƙwarai.
Wannan tambihi yayi kyau sosai malam, mun gode ƙwarai da gaske. A tuyin abokan aiki babu abin da ya rage, ko in ce ma masu kallo babu abin da ya rage sai dai mu gode ma abokan aiki. Musamman godiya ga shi Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam wanda ya kasance da mu ta wayar tarho daga tarayyar Najeriya. Muna jinjina ma malam akan kokarinsa. Akwai abin da Balarabe ke cewa mas'uliya, ma'ana nauyi da yawa akan malam, jagoranci, kulawa, sanya ido a can, tsawatarwa a can, amma duk da haka bai mana ruwa da lokacinsa ba wajen kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Ko yanzu akwai gagarumin uzurruka, amma haka malam ya amsa mana domin gabatar muku da wannan fili. Sai kuma godiya ga Ammar Tajuddin da ke ɗaukan hoto, sai Ibn Majah Bukhari da ke kula da na'urar sauti, haka zalika mai haskaka shirin Muhammad Ibrahim, sai Yahya Ahmad da ke kula da na'urar CG, sai Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shiri. Har yanzu dai godiya ta musamman ga Malam Sani Musa Magawata wanda shi ya tsara wannan shiri, sai Jamaluddin mai ba da umarni a cikin shiri. A madadin dukkaninsu da ma wanda ban ambata ba cikin abokan aiki na bayan fage, nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.